Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'da.
Kuna gani a rubuce s'abonner nan, kuka danna sai ya zama abonné, kuma ƙararrawar nan ku danna, ƙwarai yake amfana mana.
Akwai Malam Hamma ne ya tambaya a Balleyara, ya ce yaya ne hukuncin wanda in ana binne mutum suna harkan binne, sai ka gani suna shan tsantsami, taban nan wanda ake shan shi da ƙanwa, yaya ne hukuncin shi? Haramun ne gaskiya, kowane irin taba ne haramun ne. Tunda Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kenan mutum hallaka yake kaiwa kanshi shan taba kowane iri ne. Akwai da kowanne jamhur sun ce muharrama ce, ko da kakane kowane iri ne. Yana mutum santé kin shi gaskiya zai samu rauni, kuma gashi yana ɓata dukiya. Yanna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah karaha lakum salatan wa qila wa qala, an ce an ce, wa ida'atul mal, da ba da kuɗi, wa kasratu su'al, da yawaita yin tambaya. Kenan taba kuma khabasina, najasa ce, datti ce, kuma yana laruta mutum, bai halatta ba gaskiya ko a ina ne a sha shi, balle lokacin da ake binne mamaci, wannan haramun ne gaskiya. Mai tambaya na biyu, Malam Mani Kango, ya yi tambaya ya ce mamaci ana iya mishi hajji? Ƙwarai kuwa ana iya mishi hajji, ya yi ko bai yi ba, don a sauke mashi faralin. Tunda in dai lokacin da yake raye gaskiya yana lahiyan shi kuma yana da dukiya kuma ya samu lokacin da zai tafi, ba abin da zai hana mashi bai yi ba. Kenan akan wannan gaskiya dole ne a ɗauki cikin dukiyan shi in yana da dukiya a mashi. In babu, mutanen shi suna iya su mishi, babu laihin komi, sai a sauke mashi faralin tunda bai cika ba. Kuma ya yi tambaya ya ce haka ne mutum in bai yi ba haji gaskiya baya ma wani haji. Kenan shi ya taɓa yin haji wanda zai mishi kuma wani ya biya mishi. Kenan mutumin da ya biya mishi sai ya ce mishi gashi kai, ni na yi haji gaskiya zan ma ɗan uwana ko babana ko wannan da kuɗin da ka biya ni, ba komi, yana yiwuwa, ya halatta haka. Kuma mai tambaya na uku, Mai Gana daga Zinder, ya ce wani mutum ne gaskiya ya yi aure da wata mace ya wuce shekara 20 bai da lahiya, ba namiji ba ne, mazakuntan shi bata aiki ko kaka ne hukuncin auren nan? Kuma hali ya sa Allah ya karɓi ran shi fiye da shekara 20 tukun nan yana cikin wannan matsalan. Yaya ne auren nasu? Auren su ana nan garam, ba abin da ya same shi, tunda bata nemi a sake ta ba, aka sake ta kuma shi bai sake ta ba. Ai rashin lahiya ko na shekara nawa ne baya sa ya zamanto aure babu. Kuma tsakanin su akwai gado, da ya rasu nan ana ba ta gadonta. Tunda yanzu da kake maganan nan mutane wanda suka tsufa shekara da shekaru, sai ka gani shekara 10 ko 20 kin ma busa mu'amala da matansu, amma auren tana nan. Aure ba abin da zai same shi. Ai wannan baya cikin ɓata aure ko baya cikin saki, tunda ita ta yi haƙuri ta zamna kuma ta yarda da haka. Ko wani rashin lahiya ma haka shekara da shekaru ba zai hana ya zamanto ba aure ba. Aure gaskiya yana nan. Mai tambaya na biyu, Malam Rabi'u, na huɗu kai, Malam Rabi'u Tari, ya ce in ana ruwa ƙwarai mutum dole ne sai ya fito ya yi sallah? A'a, ba dole ba ne. Ruwa in dai ya hana maka tsaya za ka yi a gidanka ka yi, tunda ruwan yana laruta ka.
In dai da yawa ne, ko kuma abin da in akwai abin da za ka rihe kanka, kana iya ka fito ka yi sallah, babu kuma in ba ka yi ba ma zarura ce wannan, babu laifin komi. Kuma mai tambaya na biyar, Alhaji Suleimana Maradi, ya yi tambaya ya ce menene hukuncin da limamai da suke gaggawan sallah, sai su ce Allahu akbar, Allahu akbar, ba a tsaya ba a yi da natsuwa, ba a yi ba ruku'u da kyau, ba a yi ba sujuda da kyau, wannan babu sallah. Kuma mamun kin nan ba ku da sallah, tunda kun tabbata gaugawa yake, babu natsuwa, babu tumanina. Fara'idikin sallan nan gaskiya ba da gaugawa ba ake yin shi, dole da natsuwa da kuma a tsaya itidal da tartib, ba da gaugawa ba. Haka ya zo ya karanta alhamdu ma sai ya yi gaugawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin maliki yawmiddin, wannan babu sallah. A sake wannan liman kuma da gangan kuka ƙyale shi, kenan ba a barin shi in dai bai ya sake halin shi, duk sallan da kuke yi babu. Wannan ba abun wasa ba ne. Sallan akwai shuruɗan shi, akwai arkanikin shi, akwai sunanikin shi, akwai wajibatkin shi. Kenan dole ne a cika waɗannan abubuwan. Duk limaman da suke gaggawa, yau don mene ne aka sa addu'o'in wajen ruku'u da sujuda? Don a tsaya a yi tumanina ne, a ɗauki lokaci. Kenan ba abun wasa ba ne, kowanne da harfin shi za ka yi, ko attahiyya ma da hankali za ka yi, ba da gaugawa ba. Balle suratul Fatiha, dole ne in bai ya cika wannan babu sallah. Kuma mai tambaya na shidda, Malam Magaji Musa, ya ce mutum in asuba ya yi sallan rakatul fajr a gida, in ya zo masallaci yana iya ya yi tahiyatul masjid? To wannan gaskiya magana biyu ne. Akwai ra'ayul jamhur ulama kamar Shafi'iyya da Hanabila da waɗansu mutanen Malik, ya ce yajuzu lahu, yana da lada gaskiya in ya shiga masallaci ya yi tahiyatul masjid ko ya yi rakatul fajr a gida. Qawlu Nabi sallallahu alaihi wasallam: idza dakhala ahadukum al-masjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, wa bima annaka lam tusalli sunnatul fajr fil masjid wal mustahabbu ada'u tahiyatul masjid. Kenan ya ce mutum ya zo masallaci kar ya zamna, ya yi sallah raka guda biyu don tahiyatul masjid, ya ce. Amma waɗansu malamai mutanen Hanafiya da mashhur inda Malik da waɗansu Malik, mutanen Malik suka ce a'a, kawai zama zai yi tunda ya riga ya rakatul fajr a gida. Abin da dai ya dace gaskiya biyu duka kana iya ka yi, za ka samu ladan shi. In ka zamna ba ka yi sallah ba, za ka samu ladan shi, wala haraj, babu matsala. Kuma in ka yi ma babu, tunda kowane mazhab yana da dalilan shi, kenan guda za ka ɗauka, babu laifin komi. Malam Magaji, tambayanka na biyu kace mutum ya fara yin nafila, ya yi raka guda, raka guda ya saura, limamin ya shigo za a tada sallah, yanke sallan za ka yi. La salata ba da salatul farida, in dai an tada sallan farilla gaskiya babu wani sallah, sai dai in ya zamanto ka je hal sujuda kaɗan ya saura za ka ƙarasa da goga, wannan babu laifi. Amma ba haka ba ne, yankiya za ka yi. Wassalam.